Allah ya kawo wani irin zamani da kusan mutane mafi yawa gudun haihuwa suke, sabanin da da mutane suke neman haihuwa ido rufe. Sai ga mutum da mata biyu, uku, abin da ya sama da 'ya'ya 10, amma alfahari ke da hakan, mutane lissafa shi suke cikin waɗanda Allah ya yi wa arziki. Hakan ce ma ta sa a da idan mutum ya auri mace aka ce ba ta haihuwa, sakin ta yake. Haka zalika mata, idan aka ce mace ta auri wani mutum ba su haihu ba, fita take ta bar gidan. Idan wata za ta aure shi ta ji labarin baya haihuwa, ba ta aurensa. To amma yanzu har da mazan da suke laliban macen da ba ta haihuwa su aura saboda gudun 'ya'ya. Shin wace musiba ce wannan ta samu wani al'ummar, kuma ta ina aka shigo mana? Za ka iya gane cewa an waye gari mutane na gudun haihuwa sosai da sosai, ta yadda za ka ga bukukuwan suna sun yi rauni. Kasancewar babu kuɗi, talauci ya yi katutu a cikin al'umma, wanda kuma wannan target ne daga cikin target ɗin Turawan Yamma kan an yi an yi mutane su yi family planning sun ki, sai a ba mutane talaucin da da kansu suke gudun wato haihuwa. Ko da ba a ce an haihu, akwai da yawa da ba sa samun abin da za su iya yankawa wannan abu da aka haifa musu. Mutane sun dawo suna ƙididdiga a cikin gidansu, wani ba iya ɗaukar nauyin wani da ya mutu don ya rage wa matansa da iyalansa damuwa, kawai ƙyale marayu ake a titi suna tozarta. Kusa wani jawabin malam wanda ya gabatar a huɗuba yau a ƙaramar hukumar Bichi da ke jihar Kano game da matsalolin tarbiyya a yau da tozarta mata tun daga lokacin da suke da juna biyu, maza ba sa ba su kulawa da ta kamata. Bayan sun haihu, mace tana shayar da ɗanka amma ba za ta iya ba ta abin da zai gina jiki ba. Idan yaran sun taso, haka ake babbaza su a titi, babu wani amfani da suke wa al'umma, irin su ne suke tashi su zo a gurɓace. Wai menene ya sami al'ummar arewacin Najeriya? Menene ya sami musulmai, Hausawa, Fulani a yau? Me yasa ya san da wasu mu ke gudun haihuwa, waɗanda suka haifa ɗin suke kasa tsayawa su tarbiyyantar da 'ya'yan su ba su kulawa da ta kamata?
Mafificin abun buri da mutum zai samu a gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala na wajen ƙara yawan ladansa. Za mu ga ayar cikin abubuwan da take magana da shi, tana magana akan ainihin 'ya'ya. 'Ya'yan nan cewa ni'ima ce babba da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba bayansa, wanda kuma kyauta ce wanda sai wanda ya so yake bawa, domin ba kowa ne shi ma wannan kyautar aka ba shi ba. Sa'annan ya gaya mana ado ne na rayuwar duniya, ado ne na rayuwar duniya ta inda mutum zai ɗebe kewa da su, zai samu nutsuwa da su, zai farin ciki da su. Sa'annan ga lada da zai samu wajen tarbiyyantar da su na irin duk alkhairin da za su aikata, da addu'a da za su yi masa bayan rasuwarsa, da kafa ayyuka na alkhairi da za su yi wanda za su zama sadaka magudaniya gare shi. To ba shakka za su zama ado ne gare shi a rayuwarsa ta duniya, to za su zama kuma ado ne gare shi na rayuwarsa ta lahira. Kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin Muslim yake cewa yara ƙanana da'amisul janna, wato 'yan shagwaba ne na aljanna, ko ka iya kira wasu 'yan auta ne na aljanna, su ne ƙanana ƙananan 'yan aljanna. To ƙanana ƙanana kuwa an san ababen lallaɓawa ne, ababen shafawa ne, ababen shagwabawa ne. To ce ɗayansu zai zo ya tari babansa, ya tari babansa, ya zo ya riƙe hannayensa guda biyu, ko kuma ya riƙe gefen rigarsa ya kama shi har sai ya ja shi zuwa aljanna. To za mu ga taya ne haka zai samu su zama adon rayuwar duniya, su zama kuma adon rayuwar lahira. Ba shakka haka ba zai samu ba sai an yi aiki, sai an tashi tsaye, an yi ƙoƙari wajen ba su haƙoƙinsu da wajibansu da duk abin da ya cancanta a ba su. To sannan ne za su zama mai adon rayuwar duniya, su zama kuma adon rayuwar lahira. Haka malamai sun bayyana matakai da za mu bi domin mu samar da yaran da za su zama adon rayuwar duniya kuma su zama adon rayuwar lahira. Wannan yana farawa tun lokacin da ma muka yi niyyar yin aure, tun da za mu zaɓo ainihin mata na ƙwarai, su kuma iyaye su zaɓa wa 'yarsu 'ya'ya a miji na ƙwarai, domin me? Domin su samu jikoki na ƙwarai wanda za su zama ado ga iyayensu, ado gare su, domin uba komai tsawon nasaba uba ne. Duka za su zama ado ne gare su, da su da jikokin nasu. Da haka kenan ashe zaɓin nan yana da muhimmanci. Sun so nasoshi daban-daban sun zo sun yi magana yadda za mu gumi wannan zaɓi, tun daga duban addini, zama shi muke duba a dukkan komai.
Kamar yadda ya ce ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu: saboda kyanta, saboda dukiyarta, saboda nasabarta, saboda kuma addininta. Ya ce ka rabauta da ma'abociyar addini, ta haka ne kai ma za ka rabauta. In ko zama shi ka ajiye shi a gefe, shauran ka duba, to wannan taribat ya daka, hannunka za ta durbuna da ƙasa, ma'ana za ka faɗi ba nauyi, zama baka ci riba ba. Amma idan an samu addini, to sai kuma ƙara da waɗancan abubuwa da aka ambata a baya. Sannan shi ma miji ce idan wanda kuka gamsu da addinin sa ya zo muku, to ku aura masa. Idan ku ba ku duba addinin ba, ya zama wasu abubuwa kaɗai kuka duba, ba addini kwata-kwata a ciki, to wannan zai zama fitina gare ku. To kun fitinatun fil ardi wa fasadun kabir, zai zama fitina a bayan ƙasa da barna kuma mai yawa. Domin ko da an tafi an zo an yi bukuwa, an yi more, an yi kashe kuɗi, an kaza, to ba ni ba tafiya ba za ta yi nisa ba, za ga an zo kuma an fara abubuwa marasa daɗi, ko daga gare shi, ko daga gare ta, ko daga dangin sa, ko daga danginta. Abubuwa za su ta bulluwa wanda za a zo kuma a ji ba daɗi. Wanda wani abubuwa ne da zahiri ga sunan ana gani. Dan Allah subhanahu wataala ya sa an bi wancan ka'ida, aka zo aka samu aure, kuma sai a kula da neman taimakon Ubangiji, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Kuma sai a yi rigakafi tun kafin yaron ya zo, shine yin addu'a, kamar yadda manzo Allah ya bayyana mana hadisin Muslim cewa wanda ya zama yi wa iyalin ya yi addu'a lokacin mu'amala, ya ce Allah subhanahu wataala ka nesantar da ni shaidan da ka nesantar da abin da ka azurta mu da shi. Ba shakka idan Allah ya ba su da'a wannan, Allah zai nesanta shi daga dukkan sharri na shaidan, kuma shaidan ba zai zama ya cutar da shi ba har abada, na wajen batar da shi da sa masa fitina. Domin ba shakka wasu yaran da kaga fitina su zaka ce kai, wannan ai kamar shaidan. To duk Allah zai tsare shi daga irin wannan. Kayi masa rigakafi tun kafin ya zo duniya. Ba wai rigakafin allura ba ce kawai, in kai masa wancan har rigakafin allurorin da ake a ce na shekara kaza da na wata kaza har zuwa shekara 15. Yanzu ma har kiran mata ake ana ba su 500 500 in sun je rigakafi, in sun gama kuma a ba su 5,000. To duk ka gama to wannan Allah subhanahu wataala zai kawo tsari. Sai kuma ka ƙara da mai kayi kana da kyau, sai ka ƙara da ado, shine ka je kuma kai waɗancan allurai da za su daɗa zama taimako ne ainihin a gare. Amma ka watsar da wanda annabi ya faɗa, wannan kuma akwai matsala sosai a ciki. In Allah ya ba da ɗan nan, a kula da lafiyarsa ta hanyar ciyar da uwarsa, ta hanyar ciyar da uwarsa, ba kamar yadda wasu suke bayan tafiyarsa sai sanda ya dawo, da ya zo ta samu juna biyun ya danna, sai ya ji labarin ta haihu, wataƙila ta yi 40, sannan zai sake dawowa. Kwana biyu kuma a saka samun wani juna biyu ya kuma dannawa. Wannan ba daidai ba ne, zalunci ne wannan. Ya zalunce ta, ya zalunci yaron. Dole wannan ciyar da ita da menene da ita, ba ya sa babbara yan uwa waye, haka za ta fama. A zo haihuwa ana buƙatar jini, magani, waye, ba ruwansa, bai san duk abin da ake yi ba, sai dai kawai ya dawo ya zo tarar ainihin da yaro. To wajibi ne ciyar da ita, ko da an sake ta, kamar yadda hadisin ya nuna, ko da saki ne bai kai, ko saki ne bacci wanda ba aure a tsakaninsu har abada, a aure a tsakaninsu sai ta je ta yi wani miji, dole ne ya ciyar da ita, saboda ciyar da wani yaron, domin ta cibiyarsa ta ainihin mahaifarta zai dinga samu, ta tsakanin cibiyarsa nan zai dinga samun abin da zai ci wanda ita ma take ci. Haka in ba ta da lafiya ya kula da ita, in ba shi da lafiya ya kula da shi. Haka za a yi ta yi har Allah ya kawo shi duniya. An ya zo duniya samun kyawun suna, a yi masa yanka, wanda abubuwa ne da suke taimakawa yaro wajen alhakin rayuwarsa. Wannan a kyakkyawan suna, kyakkyawan fata ne, yaro zai an masa kyakkyawan fata, an sa masa kyakkyawan suna, amma shi yana ina ma wataƙila bai san ma me za a yi. Sannan ragon nan da za a yanka, an aiki da sunna tun daga nan yaro ya fara, an fara ɗora shi akan hanya ainihin sunna. Wannan yana daga cikin abin da za a kula da shi har a je mataki na shayarwa. Shayarwar nan haƙƙi ne na uba, shi zai shayar da ɗansa, amma ba shi da nono, to waye zai shayar masa? Uwarsa ita ce mafi dacewa ta shayar da nono, saboda hanana da shafaka da tausayi da jin kai na uwa. Wannan zai fi jin daɗin nonon uwarsa za ta fi. Amma idan ya zama ta ce ba za ta shayar da shi ba, sai an tilasce ta shayar da shi laba, shine nonon farko da yake zuwa, wannan mai kala ɗin nan, dole sai ta shayar da shi wannan, saboda yaro in ya rasa wannan, to duk wani rigakafi ma ya rasa na rayuwa baki ɗaya.
Saboda wannan muhimmi ne a rayuwar yaro. Daga nan kuma watan reno ya zo. Ainihin renon nan shine kula da ya zai kwanta, ya zai tashi, ya zai bacci, ya zai sa riga, ya za a yi man wanka. Wannan kuma uwa ce tafi dacewa da shi, uwa ce tafi dacewa da shi. Ko da an rabu, in dai ba ce aure ba, to ita tafi dacewa a bar mata har yaro ya iya taimakon kansa, zai iya wa kansa wanka, zai iya sa riga, zai iya cewa ina jin yunwa, bara in je nema abinci. Shekara 7 zuwa shekara 10, wannan uwa ce in dai ta cika sharuɗa, shine ba ta yi aure ba, kuma tana da lokacin da za ta kula da wannan yaro, ba ta da cuta da yaron na ake tsoro zai ɗauka, ba mahaukaciya ba ce, tana da lokaci, ba wanda za ta dangure shi a hannun nani ba, wataƙila ma shi ma da bai fi awa 1, awa 2 ba zai ganta. Duk waɗannan sharuɗan sun cika, ita tafi dacewa. In ba haka ba, to a ba wata wacce tafi kusa da ita, uwarta ko 'yar uwarta. In bai samu wa, idawo ɓangaren ubansa, wacce tafi kusa da ubansa, uwarsa ko 'yar uwarta ko 'yar uwarsa. Mata dai su za a bawa in dai sun cika ka'ida, to sai fi dacewa a ba waɗannan abubuwa. Daga nan magana tausayi, jin kai, hanana, runguma, sumbanta, duk ta samu. Daga nan wasanni ainihin da yaro da jin kansa da sama masa duk abin da zai wanda zai zama hali ne na tausayi. To ina abubuwa za mu ga da yawa yara yau suna rasa su. Me yasa? Saboda yawa wasu yan uwa sun dangwarar da su, iyaye sun dangwarar da su, ko dai saboda sababin saki, saboda sababin saki, wataƙila ya rasa ɗaya daga cikinsu, ko uban ya ce ta tafi da shi, ko uwar ta dangware shi, ta ce ita ba za ta shayar da shi ba saboda ɓacin rai, an bar shi a gurin ubansa. Shikenan yaro da ya fara ya ji matakin renon nan duk zai rasa irin waɗannan abubuwa. Waye mai rungume shi? Waye mai sumbantarsa? Waye mai kama shi? Waye mai ɗan taɓa jikinsa ya ji da zazzaɓi ba zazzaɓi? Suna da an watsar da shi. In ka zo mutanenmu na karkara, irin wannan shekarun, shekara da yaro yake cikin bukatun reno, an jeho shi birni, ba makwanci, ba abinci, ba takamaiman waye ma yake tsaye ma a kansa ba. Rayuwarsa ga ta nan, ba tausayin uban, ba jin kan uwa ɗin, kawai gashi nan a titi yake kwana ko a kango wanda ba taga ba kaza, in sanyi ya zo ba komai, ba ban ɗakin da zai kewaya, ba a maganar wanka, ba batun je ka kai wanki, gashi nan dai. To wannan ba shakka zalunci ne sosai da ake wa yara yanzu, wanda shine ma abin da ya ja hankalinmu zuwa yanzu. Ka je irin gurare yanzu irin bata, ka je da daddare bayan isha, ka gani ƙarƙashin gadojin nan yara ne jingim suna kwance a nan. Su tashi da safe, ina za ka? Shi dai kawai ya tashi. Ka je gindin railway da ta rage, ragowar gada, ragowar kafar a digar jirgi da ta rage, ga su nan mata ne da yara ƙanana ƙananan jirajirai, nan goyo nan haihuwa, a nan suke rayuwa. Ina iyayensu? Wataƙila da sunan ko Boko Haram ko sunan kaza, wasu ta wasu ba ma haka ba, an zo an watsar da su a titi. Wa'annan yara da sun tashi ina za su je? Ina batun makaranta? Ina batun tarbiyya? Ina batun waye mai tarbiyyar tasu? Ita da take gudu tana karɓo sadaka ko tana tura shi gurin yana kokawa da karɓo kaza, ina gurin da za ta zauna ma ta yi masa tarbiyya? Uban kuma yana ina ma? Wataƙila ba ta san ma ina yake ba. Wa'annan suka tashi a cikin al'umma, haɗari ne babba a cikin al'umma. Da haka dama ake cuso mana irin wa'annan bala'o'in don a yaɗa, a watsar da iyali, a wargaza iyali. An wargaza iyali, waccan ta yi can, wannan ya yi can, wannan ya yi nan, shi kenan me zai faru? Kenan batun tarbiyya, batun ilimi, batun kaza, duk babu. Irin wannan yaran sun tashi, dama sun tashi da ciwon zuci, su ba san ne a cikin masu ƙwararru, a cikin al'umma su marasa gata ne. Haka da aka ja su tafiya za su haka za su zama haɗari. Ko yanzu na Gaza ɗin nan, ma yara marayu wajen 40,000 suna nan, wanda aka yi musu camp, aka kira shi Madina Aitam.
Ba san ina iyayensu suke ba. Wani ya rasa dubbin, wani ya rasa ɗaya. Kawai dai wasu da masu ƙoƙari a wannan yanayin su suka haɗu suka killace su, da kuma taimako da ake samu daga gurare daban-daban don su zamanto su sun sami irin wannan. Kuma mu ina irin wannan? Haka irin wannan suna tashi, me zai faru? Za su zama haɗari ainihin a cikin al'umma, wanda duk inda aka ja su fa tafiya za su. Wannan shine za ka ga kuma an zo ana kiransu zuwa halaye iri daban-daban. Ɗan tarbiyyar da muka samu ana yi da gyaran da aka samu su ake a soki a hana. Muna ji dai yanzu yana daga sharaɗin da ƙasashen wajen suka sa cewa sai an soke shari'a, sai an soke. Na yau ɗin nan duk wanda ya ji tsakanin jiya da yau ƙasashen kasa labarai na su BBC da shauransu cewa ne a lallai a soke shari'a, a soke Hizba, wasu suke taimakawa wajen zaluntar Kiristoci. To kaga kenan su ake a daɗa wargaza ɗan hanyoyin da ake samun tarbiyya ɗin, ake ɗan ɗora mutane, su ake su ma a daɗa kautar da su, kewa kowa ya zama zaman kara zube, inda al'amari zai daɗa ɓaci, ya daɗa lalacewa. Allah subhanahu wataala ya mana maganin su. Allah ya kare ainihin bayan Allah baki ɗaya. Yaranmu Allah ka kiyaye mana su, ya kare mana su,